Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na 9. Yanzu Bello, tambaya na ma kake ko damuwar wani abu na sa a raina? Duk irin ƙalubalen da nake fuskanta a cikin gidan nan, haƙurina yana dab da ƙarewa wallahi, na gaji, na gaji, na gaji Bello. Duk irin abubuwan da ake min, wani a gaban idonka, wani a bayan idonka, amma kanzil ba za ka iya furtawa akan an yi min ba daidai ba. Ta furta cikin muryar kuka sosai da sosai. Kafaɗunta ya dafa cikin kwantar da murya, ya shiga furta, har abadan ba zan gaji da cewa ki haƙuri ba Zulaiha. Ita rayuwar duniya 'yar haƙuri ce, kuma duk wanda ya haƙuri baya taɓa faɗuwa ƙasa. Ƙarshen kowanne haƙuri nasara ce, ƙarshen tsanani daraja ce, ƙarshen wahala ɗaukaka ce, ƙarshen jarabawa kuma alkhairi ne. Ki ci gaba da zaman haƙuri da kai kukanki wurin Allah, domin shi majiƙan bayinsa ne. Daga haka ya saki kafaɗunta ya yi taku ɗaya, a na biyun ta riƙo hannuwansa, sai kuma kawai ta faɗa jikinsa, tare da cusa kanta cikin ƙirjinsa tana fashewa da wani irin kuka mai cin rai. Tsam ya rungume ta ya fara lallashinta, samansa ya nufa da ita tana cikin jikinsa. A yau wayewan garin Litinin, zazzafan martani ya fito daga ɓangaren AK, wanda in dai mutum masoyin midiya ne, to da wannan zazzafan latest news ɗin ya karya. Ga abin da martanin ya ƙunsa na farko a cikin TikTok. Yana zaune a wani ƙayataccen falo ne, wanda ya wadatu da komi na more rayuwa. Sanye yake cikin shigar baƙaƙen riga da wando, ya yi kwabarin duka jikinsa, ko ƙwayar idonsa babu mai iya gani. Shi kanshi bidiyon don ka tabbatar da na musamman ne, idan ka shiga kafin ka fara ganin komai, sai kamar mintuna 5 haka zuwa 7. Ƙafafun nan a harɗe kamar kullum. Cikin nutsatsen sautin da yake fita cikin wani irin low voice and sweet, ya shiga fara mayar da martaninsa kai tsaye. Fusata ya kamata a ce kun yi, ba wai ku nuna fushinku a kaina ba. Kasancewar kun gane wannan shugaban da kuka zaɓa ha'intar ku yake yi, a kan shi ya kamata a ce kun nuna fushinku sakamakon zaɓar shi da kuka yi. A yayin da fitilun titi suka ɗauke, hanya ta cika shara da kuma tarkace, a yayin da ake wulaƙanta talakawa tamkar dabbobi a asibitin gwamnati, cin hanci ya wanzu a kowanne ofishin ma'aikacin gwamnati, a nan za ku nuna fushinku. Me yasa ba kwa nuna fushinku, fusatar ku a ire-iren waɗannan abubuwan? Amma a yayin da gurɓataccen shugaba ya shigo hannu, shine har kuke fitowa zanga-zanga? Kuka yi ƙone-ƙone, kuka hargitsa komai da komai a cikin kowanne lunguna na wannan gari da ma wajen garin. Idan har wani iftila'i ya faru da ku, ya kasance kuma kuna buƙatar taimakonsu, to amfani suke da ku ta wannan ɓangaren. Kun fahimta? A wannan ƙasar, shi ma talakan ba wani salihin bawa ba ne, shi ne ma hanya mafi gurɓata a wannan fanni. Rashawar da ke tattare da ƙuri'a ita ce ke ba ma shugabanni wannan ikon. A yayin da suka zo suka raba muku wasu 'yan tsirarun abubuwan amfani na yau da kullum da ba za su wuce wuni ɗaya ba, shi ne kawai kuke zaɓar su ba tare da tunanin menene abin da gobenku za ta haifar muku ba. Saboda rashin sanin 'yancin zarmammun cikinku suke ɗaura ku akan ra'ayin da ba naku ba. Domin ƙasa ta canza, dole sai talakan gari ya fara canzawa domin kawar da rashawa da kuma son zuciya. Don haka mu fara canzawa. Kafin ka ce mene, tuni midiya ta ɗauki hayaƙin bala'i, domin wannan zazzafan martani na Abdul Malik AK tuni ya baza ko'ina. Har wasu na mai da shi rubutu ta hanyar kwafi suna ɗorawa irin su Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da dai sauransu. Haka gidajen rediyo su ma suka ringa maimaicin abun kamar ba gobe. Sai yanzu hankalin mutane ya fara dawowa jikinsu. Tuni hankalin jami'ai kuma ya tashi da wannan ɓallo ruwa da AK ya yi, wanda suka rasa ta inda za su toshe hakan. Hankalin duk wani ɗan siyasar da ke Najeriya a tashe yake da ganin wannan bidiyo. Tuni jama'ar da ke kiran AK da criminal suka dawo girmama ko da jin sunan shi ne. Sai dai amsa ɗaya da kowanne mutum ke dakon jira shine bayyanar AK a zahirance da kuma asalin ƙasar shi da inda yake zaune. Domin kuwa kallo ɗaya mutum zai yi masa ya san cewar shi ba mutumin Najeriya ba ne, ko daga yanayin zancen shi da baya yi da fita duka. Wannan abu shine ya sanadiyar takawar shugaban ƙasa har zuwa Lagos, inda suka tattauna da manyan jami'ai da kuma wasu ƙusoshin gwamnatin da ke mulkar mu ta ƙarƙashin ƙasa. Mitin ɗin gaggawa suka shirya tsakanin masu ruwa da tsaki a cikin tafiyar. After like 50 minutes, haka suka shirya mitin ɗin gaggawa cikin wani haɗaɗɗen building mai haɗe da wani ƙaton hall a cikinsa. Cushions ne a cikinsa na alfarma.
Wanda hall ɗin ya ji kayan more rayuwa. Ko ina standing AC ne manne a wurin, sai sassanyar ƙamshi da kuma fitar numfashin jama'ar da wurin ya tara ne ke tashi. Meeting suka yi mai sunan meeting, dan sai dab da magariba suka tashi, suna ta faman ƙulli da warwara. A haka har suka samu mafita. Kana kowa ya kama gabansa, bayan tsaye da mafitar da suke gani ita ce kaɗai mafitarsu. Kwanan Armstrong 4, AK ya yi dirar mikiya a ɓoyayyen wurin da suka ɓoye shi ta hanyar footage ɗin da ke cikin ƙarƙashin harshensa. Tsaro sosai aka ma wurin, duk don kaucewa samun kuskure, amma hakan bai hana AK bayyana a gabansu ba. A lokacin su Mr. President, Ajmal, Isa Manu da dai sauran manyan kawunan suna a cikin Setres ɗin ne don sun fitar da shi a station ɗin ma baki ɗaya. Suna kan azabtar da Armstrong, wayar DCO ne ya ƙara, hakan ya sanya shi dakatawa da bugun Arms ɗin. "What? AK kuma?" Ya faɗa a zaburi har yana ƙoƙarin hantsilawa. Sai da Ajmal ya yi saurin taro shi tukuna, kana ya daidaita tsayuwarsa. Wani matsiyacin kallo Ajmal ya jefa wa Arms. "Ta yaya san kana a wannan ɓoyayyen wajen?" Ya faɗa yana shakar Arms ɗin. Wata shegiyar dariya Arms ya sake tare da furta, "Ku a daƙiƙin tunaninku, da kun yi haka ne don ɓoye ni daga boss?" Ya faɗa cikin wannan dangerous voice nashi. "Answer me, Arms." Ajmal ya sake maimaita ma Arms tambayarsa. Dariya ya shiga yi kafin ya furta, "Footage." "Ƙarya kake, Arms, babu kyamara a jikinka, ni da kaina na check out naka, don haka ka bani amsa na a karo na ƙarshe. Shi yasa na ce duk cikinku babu wanda zan kira da jan wuya, dukkaninku kolaye ne." Ya faɗa yana ɗaga harshensa, tare da sanya shi tsakanin sin da tongue nashi, ya turo musu ‘'yar ƙaramar kyamara. Duk cikinsu babu wanda bai razana da wannan basirar ta su AK ba. Eh, dole su ce basira mana, amma sai suka waske abinsu. Few minutes, zaune yake zama irin na harɗe kafar nan, akan kujerar da Isa Manu ke kanta a da, a yanzu kuma ta dawo ta AK ɗin. Fuskar nan tamkar ta yi aman wuta, tsabar tsananin fusata. A fusace Ajmal ya yau kan AK, duk kuwa da yadda Mr. President ke ƙoƙarin hana shi, amma bai hannu ba. "Kai da ka zo nan da sunan ƙwatar yaronka, to ka sani ka zo nan da sunan mutuwarka ne, a wannan rana a kuma nan wurin. Idan har ban dagargaza ƙasusuwanka ba, to na rantse ni ba namiji ba ne." Wani ɗan iskan kallo da AK ya watsa wa Ajmal ne ya sanya jikin Isa Manu ya soma karkarwa, shi da ba shi aka ma kallon ba. Wani irin gyara zamansa ya yi, ya sako da ƙafarsa ɗaya, ɗayar kuma na kan kujerar da yake a kai. Ya ɗora hannunsa saman ƙafar laƙirin ƙasaitaccen basaraken nan. "Kowanne mafarauci gwarzo ne, har sai sanda ya fuskanci ingarman zaki, ba kamar kai da rundunar jami'anku ba. Bana da runduna, bana da tsoro a jikina, bare na ji tsoron mutuwa. Tun a haihuwata na ci galaba akan mutuwata." Yake ya furta kalaman tare da wani irin doka hannunsa akan kujerar da yake zaune a kai. Kalaman da suka kusan zauta 'yar ƙaramar kwanyar duka jama'ar da ke Setres ɗin. A zuciya wani da suke kira da Tumfal, babban yaron su Isa Manu ya kan AK. Da wani irin salon ɗaukar hankali, AK da ke zaune ya sanya kafarsa tun kafin mutumin ya ƙarasa, ya sarƙe kafarsa. Ji kake rigigib, mutumin ya zube ƙasa ba tare da ya ko motsa ba. Cikin ƙanƙanin lokaci AK ya sissince Arms da ke ɗaɗɗaure, ya tafi da shi a gaban idonsu, ba tare da sun iya dakatar da shi ba. Haka suna ji suna gani ya saɓi Arms a kan shoulder nashi, ya bar wurin da shi. Cikin wani takun nan nasa mai cike da bajinta, haɗi da mazantaka, wanda kallo ɗaya idan kai masa har sai hantar cikinka ta kaɗa. "Kai, wannan yaro an yi ɗan tsinanne, ƙasa sai ka ce ta uwarka, ka zo ka zame mana fitina tare da hana mu rawar gaban hantsi?" Isa Manu ya faɗa bayan da ya tabbatar da AK ɗin ya daɗe da barin gurin. Ajmal da gefen kunnensa ke ɗigar jini ne wanda AK ya bashi rabon shi, cikin tsananin ɓacin rai ya furta, "Stop!" da ƙarfin masifa. "Na gaji da jin koda mai irin sunansa ne." Sai kuma ya ɗago ya kalli Mr. President ya furta, "Sorry sir, duk ba laifinka ba ne, da a lokacin da na ɗana kunamar bindiga baka tsayar da ni ba, ai da tuni sai dai wani ba shi ba, amma ka dakatar da ni, babu dai kai ba shi ba." Tumfal ya faɗa, wanda babu jimawa ya farfaɗo daga mutuwar wucin gadin da ya yi. "Mobit never get one chance, but if we take a maximum chance, we get a big choice." Mr. President ya faɗa yana gama faɗar hakan ya fice a wurin. A lokacin da aka yi wannan darbarwar, Salman yana ƙasar Indiya yawon shaƙatawa tare da wayayyun 'yan matansa. "Momi, wallahi duk inda yake a faɗin duniyar nan, sai na ɗau fansar jinin mahaifina da ya yi, sai na yi sanadiyar barin numfashinsa daga gangar jikinsa, kamar yadda ya so ya raba nawa mahaifin da shi." Faruk Audu Bashasha kenan. Audu Bashasha shi kaɗai ya haifa a duniya, shi yasa yaron ya taso cikin wani irin sangarta da taɓara. Duk inda ake neman wani teteros, to in aka ce maka Faruk, fakat kenan.
A yanzu haka Audu Bashasha yana ƙasar Indiya wurin ƙwararrun likitoci don kula da shi. Ashe bai mutu ba, da sauran ran shi lokacin da yake ya fasa kansa. Sun ɓoye hakan ne domin gudun ɓacin sunansa. Shi da kansa shine ya ɓoye Riya, ya mata wani irin mugun ɓoye. Mahaifiyarsa kuma irin mutanen nan ne da san babu ruwansu da duniya, ita ce ma dalilin da ya sanya ta hana. Cikin muryar da yake cike da tsantsar sarauta, Hajiya Khadija Suraj Sunusu Shirem ta dubi ɗan nata tare da furta, "Idan har jinin da ke gudana a cikin naka jinin nawa ne, to ban amince maka ba." Ta furta hakan tare da bar masa falon, shi kuma ya bi bayanta da kallo, domin duk wani iya shegensa da ji da samartakansa da zafin kansa, jinsa yake shi ba komai ba ne a gaban Hajiya Khadija. Ya ta biyu kenan ga mai martaba Sarki Suraj Sunusu Shirem. 2 months ago. Haka dai al'amura suka ci gaba da wakana, tuni Baffa ya kashe wancan maganar. Haka kwanaki suka ci gaba da juyewa zuwa satikai, satikai suka ci gaba da juyewa zuwa watanni. Cikin iko na Ubangiji, Mira ta koma bakin aikinta, da ko a mafarki bata yi tunanin komawa ba. Bisa matsawar MD da kuma wasu manyan unguwanni ta koma bakin aikinta. Haka kuma maganar aurensu da Salman yake neman kankama. Wannan abu shine yafi komai ɗaga hankalin Mira matuƙa, sai dai tana danne hakan a ranta. Kusan kullum yanzu shi ke zuwa har ƙofar gida ya ɗauke ta zuwa wurin aikinta, sai dai ta dakatar da shi first. A ta can ɓangaren su Salman kuwa, wasu irin abubuwa suke ma shirye-shirye, shi da mahaifinsa Isa Manu. Yammaci ne mai daɗi, haka kuma yau ɗin rana ne da ya kasance na musamman, wato Juma'a, ranar da yake ɗauke da albarka da kuma rahamar Ubangiji kala-kala. Wannan dalili ya sa sassanyar iska mai cike da tsananin daɗi da kuma sanya shauƙi ke busawa a gaba ɗaya kowane lungu da saƙo da ke cikin gidan jaridar Zamani TV. Kowa ka kalla harkar gabansa yake cikin tarin nutsuwa, amma banda Mira da ta yi zurfi a cikin duniyar tunanin da ta jima da faɗawa. "Mira! Mira!" Disha da ke tsaye kanta ta shiga ambata, tana mai ƙoƙarin rataya handbag ɗin da ke hannunta, wanda kuma a hankali ta ɗan rankwafo da kanta tana mai kallon Mira. "Mira, wake up, ko dai bacci kike yi ne?" Disha ta faɗi tana mai gyara tsayuwanta, tare kuma da sa hannu ta zunguri Mira ɗin. A hankali ta ɗago kanta wanda ta kifa shi akan desk almost 15 minutes ago. Sam ba bacci take yi ba, hasali ma duk abin da ƙawar nata ke faɗa tana jinta. Numfashi ta ɗan sauƙi a hankali tare da ɗago manya-manyan eyes nata mai kama da na mashaya masu matuƙar kyau, wanda hakan ya sake bayyana tsananin kyawun da ke kwance akan fuskarta. Idanunta da suka ɗan yi blue ta lumshe tare da kuma buɗe su a lokaci guda. Cikin unique voice ɗinta mai daɗin amo da sanyin sauti, tamkar ana busa sarewa, ta ce, "What happens, Disha? Ba bacci fa nake yi ba, just I am tired." Ta ƙare maganar tana ɗan kwantar da wuyanta gefe. "What happening kike tambaya? Time ɗin tashi aiki yayi. Kalli ki gani, babu kowa, ya watse sai ni da ke kawai. Oya tashi mu tafi, ko dai zaman wurin ne bai ishe ki ba?" Disha ta faɗi tana ɗan hararta tare da yin gaba. Fuska Mira ta ɗan kwaɓe, kana cikin yanayin gajiya da kuma tsananin damuwar da ke cinkushe a cikin ranta, ta miƙe ita ma. Cikin sauri ta rufa mata baya tana mai ƙoƙarin rataye jakanta bisa shoulder nata. A tare suka fito compound ɗin, tafe suke suna fira sama-sama abinsu. "Disha, a raina ina jin ina gab da ajiye wannan aikin nake ga." Mira ta furta cikin cushewar yanayi. Dafa kafaɗar ta Disha ta yi cikin sanyin jiki ta furta, "Haba Mira, komai yayi zafi maganinsa Allah. Ki bar wa Allah komai, insha Allah shine maganin komai." Ta sauke ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi. Haka suka ci gaba da tafiya har suka fito gefen titin. Napep suka tara suka hau suna mai kwatancen unguwar da zai kai su. Ko a cikin Napep ɗin ma wata sabuwar duniyar tunanin ta ƙara faɗawa, na irin daskararriyar ƙaddarar da ke kwance a cikin jikinta wacce ta fara motsawa kanta. Hakika a koda yaushe rayuwa tana tafiya ne tare da tarin ƙalubale, haka kuma kowa da salon nashi kalan ƙaddarar, amma nata ƙaddarar gani take yi yafi na kowa, domin daga ta fita daga wannan sai kuma wannan ya kutso kai, kamar kuma yadda yake a bayan kowanne baƙin ciki akwai farin ciki, haka kuma a bayan kowanne kunci akwai sassauci. Rayuwa mai juyawa ce, farin ciki ko akasin haka, mummunan ƙaddara ko akasin haka. Wayewar garin yau sun waye shi ne da maganar kawo kuɗin aurenta da iyayen Salman suka yi har naira miliyan 1, wanda ya tashi hankalin jama'ar gidansu. Suka wani zazzaga ruwan bala'i da masifu kala daban-daban. Ita kuwa wacce ake yi ɗin dan ita san ba abin da ke gabanta kenan ba. Wani abu ne daban ke damun rayuwarta, wanda ta yi ƙoƙarin zurfafa kanta yake neman juyewa zuwa wani ɓangare na daban. Cikin nisan da ta yi a duniyar tunani, har suka iso ƙofar gidansu bata ma san sun zo ba, sai da Disha ta mata magana da ɗan ƙarfi, kana ta yi firgigit ta dawo hayyacinta cikin duniyar mutane ba ta tunani.
AK kuwa, misalin ƙarfe 5 na yamma, manyan motocin AK da ke cikin garin Abuja suka ma airport ɗin tsinke. Wasu irin zafafan motoci ne kusan 15, irin su Range Rover, Bugatti Veyron, Toyota Highlander, Toyota Tacoma, Ferrari, California. Gefe ga wasu mahaukatan manyan jifa-jifai har guda biyar da aka ware su baƙaƙe wulik da su. Motoci ne a wurin babu kolon da babu, shi kansa airport ɗin kewaye yake da tsaro na musamman. A hankali cikin takun izza da jin kai ya fara tako matakalar benen, su kuma samudawansa na aikinsu na take mai baya. Cikin sauri manyan securities da ke zagaye da airport ɗin suka shiga bashi kariya wa kallon da jama'ar airport ɗin ke binsa da shi, don kuwa kallo ɗaya zaka masa ka ɗauke idonka akan shi. Sanye yake cikin wani irin arnin Kashmir Valley wanda kallo ɗaya zaka ma yadin ka tabbatar da ba ƙaramin kuɗi aka narka wurin siyan shi ba. A hankali yake taka fararen sawayensa da tamkar wanda bai taɓa taka su ba haka suke, don tsananin taushi da kuma yadda suke sumulluwi. Wata kafirar black blue ɗin mota ƙirar Mercedes Benz aka buɗe masa, Armstrong kuma ya faɗa cikin wata narkakkiyar bakar Jeep Wrangler. Suka ɗauki hanyar waɗannan haɗaɗɗen hotel ɗin nan da suka yi booking tun a daren jiya. Da ke babu wata tazara tsakanin airport ɗin da kuma hotel ɗin, babu nisa, cikin mintuna 20 suka isa ƙayataccen hotel ɗin. A room mai lamba 105 AK ya sauka, su kuma duk suka rarrabu daban-daban. Kwance yake a cikin bathtub da yake cike da ruwa masu tashin ƙamshi na musamman. Iyaka kan shi ne a waje, ya lumshe idanuwansa ya faɗa duniyar tunani mai zurfi, wanda nake da tabbacin ya mantar da shi a duniyar da yake yanzu haka. Ya jima sosai a cikin ruwan wanka, daga bisani ya wanke jikinsa ya fito, towel blue ɗaure a ƙirjinsa, ga kuma wani mini ƙarami a hannunsa kalar light blue, yana tsane gashin kansa da ke cike sosai baƙa wulik. Lotion ya shiga shafe jikinsa da shi tsadadde, ya gyara tulin gashinsa da mayuka masu kyau da tsada. Kayan da aka riga da aka ciro masa, ya ɗan kalla a taƙaice, dogon wandon jeans ne blue da t-shirt fara ƙal mai asalin kyau, an mata zanen lion a jiki da blue ɗin colours. Sanya kayansa ya yi kafin ya fito zuwa balcony na room ɗin. Hannuwansa zube cikin wandon jeans ɗin, wurin ba hayaniya, sai sassanyar iskar da ke kaɗawa mai cike da tarin ni'ima, sakamakon hadarin da ya yi masararin samaniya ƙawanya. Hakan ya sa garin ya yi lub-lub, ga dukkan alamu a koda yaushe a kowane lokaci ruwan sama kan iya sauka. Yana zaune kan chair cylinder cushion ɗin da ke cikin balcony, wata katuwar Toyota Land Cruiser Prado ta shigo harabar wurin, fara ce kal sai faman kyalli da ɗaukar ido take yi. Wurin da aka tanada don adana motoci motar ta faka. Cikin slow mallakin motar ya yi parking. Kasancewar gilas ɗin motar tinted ne, ya sa ba a iya hangen mamallakin motar har sai da ya fito. An ɗauki tsawon mintuna 10 kafin matashin da ke driving motar ya fito. Backseat ɗin motar ya buɗe. Nan kuwa sai da aka kwashi kusan mintuna 20, wani siririn matashin saurayi ya fito da izza. Ƙafa ɗaya ya fara zirowa ƙasa, sanye da half cover shoe, white color, mai adon stone a jiki, irin na sarakuna. Cikin lokaci kalilan ya fito da gangar jikinsa. Dogo ne sosai amma yana da ɗan kauri, jikin shi a murje yake, alamun yana cikin hutu da jin daɗi. Yana da hasken fata amma ba sosai ba. Farin yadi voile ne a jikin shi mai ɗauke da ƙananun zane, wanda ya sha ɗinki irin na samarin zamani. Sai black agogo da ya ɗaure a tsintsiyar hannun shi na dama da shi, a jikin siraran fararen yatsun shi kuwa ya saka white ring mai kyau a ƙaramar yatsa. Kan shi bai saka hula ba, sai bakar sumar shi da ta sha gyara, gwanin sha'awa kamar ɗan Indiya. Kyakkyawar face ne mai ɗauke da manyan daradaran ice balls ɗin da suke kamar madara. A hankali ya rufe manyan ice ɗin nashi yana sauƙi ajiyar zuciya tare da furzar da iskar bakin shi. Manyan wayoyin shi da ke riƙe a hannun shi ya kalla, ga dukkan alamu kira ne ya shigo. Ɗan siririn tsaki ya ja, wanda idan ba kana gab da shi ba ba lallai ka ji ba. A kunne ya manna wayar cikin fusata, murya a daƙile ya furta, "Zan ci ubanka wallahi Najib, akan takura min da kai. Wallahi idan ka tunzura ni zan fasa maka bizan na ga uban da za ka yi. Okay?" Datse wayar ya cike da taku irin na zaratan maza, ya fara taku yana nufar cikin hotel ɗin. Da sauri direban ya mara masa baya da system nashi da ɗayan wayarsa. A room na daban shi ma ya sauka tare da kayayyakinsa suka zube akan lafiyayyen gado. Zaid Suraj kenan, ɗa ga sarkin Kano mai martaba Suraj Sunusi Shirem. Yake kuwa cikin bacci ya ji ya soma jin vibration na wayarsa, da ƙyar ya iya buɗe lumsassun idanunsa. Idanu ya tsira wa screen ɗin wayar da ke ta faman ruri tamkar mai nazartar wani abu, haka ya tsira wa wayar kaifafan idon shi. Duk da cewar ya san Z ba zai kira sa haka kawai ba, lallai dole sai da wani abu, haka nan ya tsinci kansa da faɗuwar gaba. Hannuwansa ya miƙa da niyyar ɗaukar wayar, sai dai kafin ya kai ga ɗauka kiran ya katse. Ɗan jim yayi yana mai tunanin bin kiran.
Sai dai sanin da ya cewar mai kiran nasa zai sake kira ne ya sa shi sauƙi ajiyar zuciya tare da fesar da numfashi. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.